لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, yau za mu tashi faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Bismillahir rahmanir rahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaykum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana bayan abin da ya gabata na ayoyin da suka yi magana akan kafirai da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta kafirai da wasu sufofi: alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Wannan dai mun riga mun yi bayani a baya. Sufofi ne wanda waɗannan sufofin sun zo ne a ma'arzin maganan kafirai. Allah yana faɗin kafirai da yanayin yadda suke asararru, sun yi asarar rayuwar da Allah ya ara musu ta duniya, wadda da ita ne ya kamata su nemi lahira. Ba yadda za su samu lahira ko sai sun yi imani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan su, yana sifanta mana su da wasu sufofi guda uku. Shine naqdul ahadi, warware alƙawari, sannan a qat'u ma amara Allah bihi an yusala, yanki abin da Allah ya umarnin a sadar, sannan alfasadu fil ard, banna a bayan ƙasa. Waɗannan sufofi a nan Allah yana sifanta kafirai ne da su. To amma ɗabi'atan zaka iya samu wasu daga ba'arin musulmi suna da wasu daga cikin wannan ɗabi'o'in. Shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wasu daga cikin ɗabi'un ne ce ko ka ga musulmi da su, to alamar munafici ne. Ayatul munafiqi thalathun: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. Duka wannan yana nuna mana cewa daman ka san shi musulmi, musulunci daban, musulmi daban. Musulunci hanya ne, musulmi ko wanda ya hau hanyar ne. Ta iya yoyuwa kana kan hanyar, wani lokaci ka karkace. Shi yasa zaka iya samu musulmi yana ci shi musulmi ne, amma zaka iya samun wasu ɗabi'u waɗanda ba na musulunci ba a tare da shi. To waɗannan ɗabi'un aro su yayi daga maƙota, amma ba su ne ɗabi'un da musulunci ke neman shi da su ba. Saboda waɗannan ɗabi'u, warware alƙawari, banna a bayan ƙasa, yanke abin da Allah ya umarni a sadar, ba sufa bace da Allah ya sifanta musulmi da su. Da haka ko an samu musulmi da wannan sufar, ana gaya masa yayi maza yayi takhalli daga wannan sufar, wato ya kukuta, ya tube kanshi daga wannan sufar, ya san ba sufar shi bace, sufar kafirai ce ya aro, yayi maza ya bari, ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To su kafiran nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce: kaifa takfuruna billah. Al'ajabi, abun mamaki ga mutumin da Allah ya halicce shi, amma da ya kawo shi ban ƙasa a duniya ya ba shi aran rayuwa, kuma bayan tun da Allah ya halicce shi, kafin ya kawo shi duniya a alamun zarri, sai da suka yi alkawari da shi. Wa zakaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala qala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kaga a nan tun da Allah ya yi nufin kawo wannan abin halittar ban ƙasa cewa zan baka aran rayuwa, amma fa a can duniya zan baka wani irin yanci. In ka ga dama kai imani, fa man sha'a falyu'min, in ka ga dama kai kafirci, wa man sha'a falyakfur. Inna atanna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghisu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha bi'sa sharab. Amma kafin a zo ranar yancin nan mu yi yarjejeniya, wane ne Ubangijinka? Kowane mutum sai da ya faɗi cewa ya Ubangiji Allah, kai ne Ubangiji na, kai ka halicce ni. To shine a hakan sai Allah ce amma yanzu ka zo duniya sai ka kafirce mun. Shi Allah ce kaifa takfuruna billah.
Ta yaya mutum zai iya kafircewa Allah? Ya ku kafirai, me yasa kuke kafircewa Allah ne? Wa kuntum amwatan, bayan da a asali fa babu ku, kuna a babu, ya samar da ku amma a matsayin ruwan maniyi. Wato a nan shine wa kuntum amwatan din, ya samar da ku nutfa ce, wannan nutfa din ba rayuwa bace, gawa ne. Fa ahyakum, sai ya rayar da ku bayan nan. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce: inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, gawa ne, thumma yakunu alaqatan mithla zalik, gawa ne, thumma yakunu mudghatan mithla zalik, gawa ne. Sai kai zaman gawa na wata 4, kwana 120. Thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ruha. Daga nan sai a turo mala'ika sai ya busa maka rai. Wato sai da kai zaman gawa na kwana 120 a cikin mahaifiya bayan an samar da kai daga babu. Domin shi kanshi ɗigon ruwan da aka halicci mutum da shi, ai asali babu ne. Daga baya Allah ya samar da ruwan, ya zaunar da wannan ruwan a mahaifa kwana 120 yana gawa, shi ne wa kuntum amwatan, kuna a matattu. Fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku cikin mahaifiya har ya kawo ku wannan duniyar. Thumma yumitukum, komin tsawon rayuwar da kuka yi a wannan duniyar sai kun mutu. Wa yake kashe ku? Wanda ya samar da ku daga babu, kafin ku zama rayayyu sai mai da ku gawa, daga baya ya ɗauki gawan nan ya mai da ita mai rai. Wannan Allahn da ya yi haka babu gudunmuwar kowa shine kuma yumitukum, thumma yumitukum. Nan fa ahyakum yayi taqibi da fa'i, amma wajen thumma yumitukum sai taqibi da thumma wadda take nuni zuwa ga tarahi, wato bayan kun samu rayuwa sai ya matar da ku. Wannan matarwar tana iya yuyuwa bayan an busa wa mutum rai a cikin mahaifiyar shi, kafin ya zo duniya sai ya mutu, shine sai ya bare shi. Ko kuma a'a, bayan ya zo duniya ya yi rayuwa sai ya mutu. Amma dai ala ayyi hal, kullu nafsin dha'iqatul maut. Tunda dai har wannan gawar ta farko an busa mata rai ta samu rai, to ba makawa sai ta ɗanɗana mutuwa. Babu wata rai da ba za ta ɗanɗana mutuwa ba, walau ba da hilin kenan, ko da bayan tsawon lokaci. Shi sa aka zo da thumma. Thumma yuhyikum, bayan ya mutar da ku, ba shi kenan rayuwa ta kare ba. Kar ka zama cikin masu faɗa da cikin kafirai, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. A'a, bayan an yi wannan mutuwar ta biyu, thumma yuhyikum, Allah zai taso ku. Idan ya taso ku tashi na biyu, wato akwai mutuwa guda biyu kenan, akwai rayuwa guda biyu. Abinda aka fara mutuwa, sai rayuwa, sai mutuwa, sai rayuwa ta har abada. Wato daga mutuwa ta azal, shine babu, aka faro, sai aka samar da rayuwa a tsakiya ta aro, sai aka samar da wata mutuwa ta aro, saboda ba ta azal bace. Ta azal din ita ce ta babu kafin a fara halittanka. To yadda ake da mutuwa ta azal, to sai kuma a yi rayuwa ta abad, shine bayan an yi rayuwan farko, bayan waccan mutuwar rayuwa ce ta aro, za a yi wata mutuwa ba madawwamiya ba, sai a tashi. To in an tashi kuma rayuwa ta har abada, shine tashi alƙiyama. To idan aka tashe ku, rayuwa ta biyu tana da bambanci da rayuwa ta farko, kamar yadda mutuwa ta biyu ta bambanta da mutuwa ta farko. Dan mutuwa ta farko, wa kuntum amwatan, mutuwa ce min al-azali. Amma wannan thumma yumitukum, wannan mutuwan ta biyu mutuwa ce bayan an ɗanɗana rayuwa. Wacce mutuwa ta farko mutuwa ce da aka yi ta kafin rayuwa. To saboda haka yadda rayuwan farko, mutuwan farko ta bambanta da mutuwa ta biyu ta bambanta da mutuwan farko, to haka rayuwa ta biyu za ta bambanta da rayuwa ta farko. Ya ne rayuwa ta biyu take? Rayuwa ta farko dai yanzu an halicci bayi irin wannan da muke yi yanzu kenan, an ba kowa yanci. Amma sai Allah ya ce wa bayin, zan tunatar da ku ni ne ubangijinku, zan kuma sanya muku alamomin gane lallai ni din da ni ne ubangiji.
Wanda kowace alama guda ɗaya da ka kalla za ta tunatar da kai da kaɗaitar Allah Tabaraka wa ta'ala, domin yadda aka shirya wannan rayuwar tana haɗuwa, tana tafiya a seti. Ba dan da Allah da yake tafiyar da ita ba, to da ta roshe yanzu. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Domin da abin da zai faru, kaga tunda Allah ya halicci duniya muke ganin rana na guduwa daga gabas tana fadawa yamma. Abin da yasa har yau ba a taɓa samun tangarɗa ba, Ubangiji ɗaya ne yake tafiyar da ita. Da a ce ubangijin da yake tafiyar da ita ba ɗaya ba ne, to wata rana za a samu cin karo. Wannan ɗayan ubangijin sai kai yau ni dai ina so ta fito ta yamma. Shikenan sai wancan ku ce a ni ko yau ta gabas nake so ta fito, sai su fara gardama. Ƙarshe kafin a warware matsalar an yi dare biyu ko uku ko 100 ma baka sani ba, saboda suna can suna gardama yanzu wa zai rinjayi wani. To amma da ki Allah ɗaya ne, shi yasa duk abin da Allah ya bar shi a tsari zaka ga yana tafiya tsari baya warwarewa. To Allah ya ce to zan kawo ka wannan duniyar in baka yanci, amma zan sa maka alamomi, shine inna hadainahu sabila. Zan sanya maka alaman da zaka iya gane wahdaniya, amma in baka mashi'a a hannunka, in ma shakiran wa in ma kafuran. In kaga dama ka bi ni ka gode min, in kaga dama ka bijire ka kafirce mini. A wannan duniyar kenan, rayuwa ta ɗaya. Rayuwa ta biyu, thumma yuhyikum, bayan mutuwa kenan, shine tashin kiyama. To wannan rayuwar ta biyu idan an tashi, bambancin ta da ta farko shine ita waccan ta biyun ilal abad, bayan ta ba wani mutuwa. Na biyu bambancin ta da waccan, ita kuma yanzu za a tara abin halitta, sai Allah ya ce limanil mulkul yawma. A wannan duniyar da muke rayuwa ta farko kenan, an ba kowa dama, dan kowa ma yana iya zama sarkin kanshi, kusan ma haka nan ne. To amma a waccan ranar, waccan rayuwar, Allah zai anshi mulki daga hannun kowa, sai ya zama wannan mashi'ar yanzu da aka damƙa a hannunka a irin wannan rayuwar ta duniya dan ka nemi waccan ta lahira, za a amshe ta. Shine ma'anan thumma ilaihi turja'un, sai a maida ku zuwa ga Allah. Yanzu ba mashi'a a hannun kowa, ba irada a hannun kowa, ba iko a hannun kowa, komai ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a lokacin idan ya ce wa bawa an gama hisabi tafi wuta, ba yadda iya siya tafi wuta. Yana cikin azaba, ba yadda iya siya da goma a ciki, in ba Allah ne ya fitar da shi ba. Da a irin wannan rayuwar ne za ka ga mutum yana dabbar wani abu. Duk da a wannan rayuwar ma a zahiri Allah yana ba mutane yanci, amma a haƙiƙa kuma har yanzu ba za su iya tafiyar da wani abu wanda ba shine kuma iradan Allah a kansu ba, ba shine kuduran Allah a kansu ba. Wannan kuma wata matsala ce ta maganar alqada wal qadar wanda an shige ta tana da amfani. So da haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ke tuna mana, in ka san cewa kafin mutuwar wannan da zaka yi ta biyu akwai ta farko. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Sannan bayan wannan rayuwar da kake yi, in an mutu akwai rayuwar gaba. Fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. To ashe a nan abin da ake kira ga duk wanda ya ji wannan saƙon na Allah, ya san cewa akwai mutuwa, ba kuma ita ce sakamako ba, akwai tashi bayanta. Idan an tashi za a zo a ce to an baka aran rayuwa, an kuma baka dama, yanzu duk abin da kai a waccan rayuwar ta mafarki irin wannan kenan, to yanzu shi za a maka hukunci akan shi. Idan mutum ya samu mai kyau, Allah ya sa muna cikin masu samun mai kyau, to ya samu bushara, zai samu nutsuwa, zai samu kwanciyar hankali na har abada. Idan mutum ya samu akasin haka, to fa ba zai ce Allah ya dawo da shi duniya ya gyara ba, kuma sai Allah ce to na baka dama kuma duniya ka gyara. A'a, ba gyara. Ashe in haka ne, ayan nan tana kiran mu da mu tsaya mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa wannan rayuwar da Allah ya ba mu ba ita bace kadai rayuwa, bayan ta akwai mutuwa, akwai rayuwa ta gaskiya tana zuwa. Amma yanzu ne za ka yi determining me kake so ka samu a rayuwar waccan ta hakika ta gaskiya. Saboda haka ashe Allah tabaraka ta'ala yana kiran mu da mu ji tsoron shi, mu kyautata amfani da wannan rayuwar da muke cikin ta, saboda mu gyara wata rayuwa ta ƙarshe. Thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Allah tabaaraka wa ta'ala ɗin nan da yake kiran mu da zuwa ga bautan shi, yana tuna mana yanzu bayan Allah ya halice ka, wato a nan Allah ya tuna wa ɗan adam ni'imomi guda biyu ne wanda ko dan su bai kamata ya kafirce wa Allah ba. Ni'ima ta farko ita ce ni'imatul ijad. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Ya samar da ku, ni'imatul ijad. Amma ka tuna da Allah yayi dan adam, da ya bar shi daga iya rayuwar da ya masa sai ya kawo shi duniya, bai tanada masa abin da zai rayu da shi a duniya ba, har yanzu rayuwar ba za ta yi daɗi ba. To shine sai ya biyanta wa ɗan adam da ni'ima ta biyu, ita ce ni'imatul imdadi. Bayan ni'imar samarwa, sai kuma yayi maka ni'imar daɗi na duk abin da kake so ya shirya maka shi a shirye, kawai zo ɗauki. To sai Allah ya tuna mana wannan, ya dunkule mana duk waɗannan ni'imomin cikin wannan ayar guda. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah tabaaraka wa ta'ala shine ya halitta muku abin da yake cikin wannan ƙasar baki ɗaya. Me yake nufi ya halitta mana? Duk abin da ka gani a wannan duniyar, to Allah ya yi shi ne dan ɗan adam, dan mu Allah ya yi. Daga nan ne ma da yawa daga cikin malamai suke cewa duniyar nan ma dukkan ta an yi ta dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ai in ma ka ce Allah bai yi duniya dan Annabi Muhammadu ba, to gashi ya ce ya yi duniya dan kai. Duniyar nan gaba ɗaya Allah ya, kuma duk idan zaka tsaya ka kalla duk abin da yake kai kawo a wannan duniyar, Allah ya yi shi ne saboda ya taimaki rayuwar ɗan adam. Idan ka ɗaga kai ka kalli rana ta hudo, wannan ranar da babu ita da rayuwa ba za ta yoyu ba. To idan aka rasa rayuwar, wa zai fi cutuwa? Ɗan adam. Saboda in ka lura, duk wanda yake da wata buƙata a cikin halitta gaba ɗaya ɗan adam ne. Idan ka kalli duwatsu, me bukatan dutse? Shi kanshi dutsen Allah ya yi shi ne don ya ɗaure ƙasa, wannan ƙasar ta kafu kar ta yi girgiza. To Allah idan ta girgiza, waye zai takura? Ɗan adam. Tunda an yi ka dan ka rayu akan ƙasa, sai Allah ya yi dutse. Ashe dutse ba ya da wata nufi illa ya yi sabisin ɗinka, hidimar ɗan adam ne. Idan ka kalli ruwa, ruwa ba ya da wata buƙata illa kawai Allah ya halice shi don ya zama hidima ga ɗan adam. In ka kalli tsirrai haka, in ka kalli dabbobi haka, shi yasa duk abin da ya tafi zaka ga idan ka ce ruwa ya amfanar da shuka, shuka ta amfanar da dabbobi, to dabbobin wa ke amfana da su? Ɗan adam ne. Ya hau, ya ci naman su, ya sha nonon su, ya amfana da hidiman su. Ashe Allah tabaraka wa ta'ala khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ai ma'anan shi khalaqa ma fil ardi, Allah ya halicci abin da ke cikin ƙasa jami'an, duka gaba ɗaya. Dan me? Lakum, saboda ku, saboda sun hidimta muku, saboda rayuwar ta muku daɗi. Duk abin da kaga Allah ya sa a doron ƙasa, da Allah zai cire wani abu daga cikin shi, to da ɗan adam ne zai takura. To sai Allah yake tuna mana, yake kuma tuna wa kafirai musamman, tunda wannan ayar tana magana akan su. Yanzu wanda ya halice ka daga babu, da ya kawo ka duniya, duk abin da kake buƙata ya tanada maka ya baka, ya cancanta ka kafirce masa? To idan ka kafirce masa, wa zaka bi? Wanda bai yi ka ba? Wanda bai taimake ka cikin komai ba? Wanda yau da wani cuta zai same ka ba zai iya baka magani ba? Idan buƙata ta dafa ta rufe maka, ba zai iya yi maka ita ba. Ga wanda ya halice ka yi maka komai, amma ka kafirce masa, ka bi wanda bai halice ka ba, bai taimaki rayuwanka da komai ba. Allah ya ce kaifa, ta yaya, ta yaya takfuruna billah, kuke kafircewa Allah bayan da ya halice ku kuma sai ya halice duk abin da zai hidimta muku. Su mastawa ila sama'i fasawahu sab'a samawat. Anan Allah ya ce bayan ya halitta ƙasa, sai kuma ya nufaci sama, sai ya daidaita sammai bakwai. Anan Allah ya ambaci sammai ɗin da sunaye guda biyu daban-daban. Sun mastawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawati. Da ya gama halittar ƙasa, sai ya nufi sama, sai ya daidaita guda bakwai ɗin.
To a nan, a mafi yawan Alƙur'ani, idan ka ji an ce as-sama da abin da ke cikinta na galaxies duka shine as-sama. To wannan kan ba shi da haddi, ba shi da har yau da Allah ya halicci sammai sama, tun da Allah ya fara halittar sama har yau bai daina faɗaɗa ta ba. Was-sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Da haka da a ce za a yi wani bincike jiya akan girman universe ɗin da muke rayu da Allah ya halitta, to yau da za a sake sa na'urori sai an ga sun ta ƙara buɗuwa daga abin da aka gani jiya bila haddin. Dan ya ce wa inna lamusi'un, har yanzu wannan space ɗin Allah buɗa shi ki ƙare, ta gaban shi, ta bayan shi, ta dama, ta hagu. To wannan universe ɗin gaba ɗaya da Allah ya halitta shine ya ce summa stawa ila sama. Cikin wannan faɗin halittar da Allah ya yi, bima fiha na galaxies ɗin nan duka gabaki ɗaya, mun san dai galaxies ɗin da Allah ya halitta a sararin duniya biliyoyi ne ko trillions. Ɗaya daga ciki shine Milky Way galaxy ɗin nan, wanda a cikin shi muke da solar system. Solar system ɗin nan shine muke da duniyoyin nan guda tara. To duk abin da ke ciki, wato wata duniya, wani tauraro ɗaya ne daga cikin billions na taurarin da ke Milky Way galaxy. To irin wannan trillions Allah ya halitta. To da ya ce as-sama, yana nufin dukkan waɗannan sararin. Sai ce to fasawwahunna saɓa samawat. Tunda a can ya faɗa mana yayi mana ƙasa dan mu, to sararin samaniyan nan sai Allah ya yi sammai guda bakwai waɗanda sun tsaya don hidimar ɗan adam, amma ba su ne iyaka sama ba. Shi ne abin da aya take nufi, summa stawa ila sama'i. A cikin wannan space ɗin na duniya duk na halittar Allah na kaunu gaba ɗaya, sai ya yanki wani yanki wanda zai hidimta ma wannan kurra ta ɗan adam, wannan duniyan tamu, alkurral ardiyya, ko wannan duniyar tamu, duniyar earth. Sai tunda a ita muke rayuwa, to sai Allah ya sanya mata wasu sammai guda bakwai waɗanda za su hidimta wa ɗan adam. Amma wannan sammai bakwai ba su ne iyakar sama, iyakar halittar Allah ba, amma dai iya abin da zai hidimta wa ɗan adam su ne waɗannan guda bakwai ɗin. Lissafin binciken zamani. To dama kuma a wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, yana cewa summastawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Sai ya ce faqadahunna saɓa samawatin fi yawmaini wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-samaa'a ad-dunya bi masabiha wa hifzan. Sai ce zalika taqdirul azizul alim. Yace da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ƙasa, yayi sama, yayi kaunu duka, faqala laha, sai Allah ya ce wa sama din, walil ardi, ya kuma ce wa ƙasa, itiya taw'an aw karhan, ku zo mun kuna masu biyayya ko kuma akan dole. Qala ta atina ta'i'in, suka ce ya Ubangiji, ba ma jayayya da kai, kai ne mahaliccin mu. To a nan ma wani sako ake isarwa kafiri. Idan mutum ya ce shi zai wa Allah girman kai, zai iya bauta wa Allah, sai Allah yake cewa to ba kai ba, ka kalli kai ɗan adam ɗin nan, wani ɗan yanki ne ka ɗauka na jikinka wanda kake rayuwa a ciki, ka ƙaddara gida gare ka, wannan gidan wani ɗan yanki ne, ko duk girman gidan ɗaki ɗaya kake kwana, duk girman ɗakin gado ɗaya ne, duk girman gadon wani tsagi ɗaya ne. To ka kalla, ka fara kallon kanka a bisa wannan gadon, sai ka kalli wannan gadon fa wani yanki ne a cikin wani ɗaki, wannan ɗakin wani yanki ne a cikin wata gida, wannan gidan wani yanki ne a cikin wata unguwa, unguwan nan wani yanki ne a cikin wani gari, garin nan wani yanki ne a cikin haka. Kai ta tafiya yana ƙara faɗi har ka zo a ce wannan duniyar tamu da muke rayuwa, wanda idan ka ɗauka daga gabacin gabacin duniya, a ce can yankin Far East, ka tafi yammacin yammacin duniya, ka dawo ƙarshen kudu, ka dawo ƙarshen arewa, sai a ce maka wannan fa gaba ɗaya wani ɗan ƙaramin kaukab ne wanda yake bin tauraron rana na jam'in rana, wanda ita kuma ranar nan iyalanta guda tara da suke zagaya ta, Ɗaya daga cikin waɗannan duniyoyin guda tara, akwai wanda in ka ɗau wannan duniyar tamu ka zuba, sai ka zuba wajen 300,000 kafin ka cika waccan duniyar. Ɗaya ce daga cikin iyalan rana. Amma ana magana ita ranar, sai ka ɗau irin duniyarmu kamar miliyan 1 da wani abu ka zuba, sannan ya girman rana guda ɗaya, wannan ranar da muke kallo. To sai a ce maka ita dukkan ta ranar da iyalanta wata ƴar unguwa ce a cikin Milky Way galaxy, ire-irenta sun fi biliyan 2. In an gama sai a ce to kuma wannan unguwar da ke ta Milky Way galaxy a cikin garin wannan a solar system ɗin, a cikin garin Milky Way galaxy, a cikin irin su trillions. Sai Allah ya ce to duk waɗannan halittun gaba ɗaya da na ce su zo mun suna masu ɗa'a ko bisa tilasti, da kansu sun ce sun zo mun suna masu ɗa'a. To wai kai ɗan adam awa, kai ɗan adam awa, in ka kalli girman ikon Allah. Sai Allah ce to da suka ce a tana baƙin, ya ce faqadahun sab'a samawati. A cikin wannan space ɗin sai na yanko wasu sammai guda bakwai, sai na sa cikin hidimarka, su haɗu da su da ƙasa su hidimta maka, su tsare rayuwanka. Shine sama'ud duniya. Kuma waɗannan sab'a samawat ɗin su ne sama'ud duniya. Ashe bayan sama'ud duniya akwai kuma wasu samman. To shine space ɗin ƙauna ɗin da Allah ya halitta. Amma wannan sama'ud duniya ɗin shine ya ce faqadahunna sab'a samawat, sai muka sa suka zama sammai guda bakwai. Wa auha fi kulli sama'in amraha. Allah ya ce da ya raba sammai ɗin nan guda bakwai, kowace sai yayi mata umarni da wani aiki, wanda wannan aikin ya zama hidima ga ɗan adam. Yace amma ita wannan sama ɗin, wani dukkanun asalinta kamar hayaki ne. Ka je ka tambayi malaman kimiyya, sararin space ɗin nan ya kake ganin shi? Gas ne da iska, shine hayakin ai, wahiya dukhan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan abin da ne shine taqdirul azizul alim, iko da gwargwajewa na mabuwayi masani. To waɗannan sab'a samawat ɗin, binciken zamani ya tabbatar mana faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa auha fi kulli sama'in amraha. Sune abin da ake cewa al-ghilaful jawi. In ka ɗauka wannan al-ghilaful jawi ɗin guda bakwai ne, su ne ake cewa a seven layers of atmosphere. Su bakwai ne yadda Allah ya faɗa, faqadahunna sab'a samawatin. Kuma waɗannan layers ɗin guda bakwai, duk binciken masu kimiyya ya tabbatar Allah ya yi su don su hidimta wa wannan earth ɗin tamu. Waɗannan seven layers of atmosphere ɗin ba su da alaƙa da duniyar Venus, ba su da alaƙa da duniyar Pluto, ba su da alaƙa da duniyar Mars, ba su da alaƙa da kowace duniya sai wannan tamu. Wa auha fi kulli sama'in amraha. Allah ya ce sai na sa kowane layers daga waɗannan guda bakwai ɗin, kowane ghilaf daga wannan al-ghilaful jawi as-sab'a ɗin, sai na yi masa wahayi ga abin da nake so ka yi don ya zama hidima ga ɗan adam. Suna farawa daga wannan ƙasar da muke, ka ɗaga ka tafi, shine za ka fara samun almutakawwirid dawar da larabci, shi ake cewa troposphere, shine al-ghilaf na farko wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana tsakaninmu da shi. Daga nan idan ka ɗaga zuwa kilomita 10 zuwa kilomita 15, a wannan tsakanin duk kana cikin almutakawwirid dawar, troposphere ɗin. To wannan a nan ne Allah yake nasha ashab, gajimare da yake mana ruwa, ana Allah ke nasha shi, hidiman da yake mana kenan saman wannan tafari. Shi ya sanya yanzu ko jirgi ka hau, da wuri zaka ƙetare gajimare, saboda duk jirgi yana tashi ne a cikin wannan tsakanin almutakawwir dawwa. Daga nan zaka wuce sai ka samu almutakawwir tabaqi, shine stratosphere. Wannan yana sama da wannan almutakawwir dawar ɗin nan, shi kuma zaka shige shi kai tafiya, sai kai tafiya kilomita 50 duk kana cikin shi. To a nan kuma ozone layer yake, wanda ozone layer ɗin nan shi ma wani saman ne, dan har shi ne ake haɗawa su zama guda bakwai ɗin. To kowanne da irin ayyukan da yake yi wa wannan ɗan adam, wanda da ba dan da su ba akwai abubuwa da yawa da wannan rayuwa ba za ta yi ba. Domin akwai wasu abu da ake cewa na yazik meteoroid da ake cewa kamar ƙurƙushin manyan duwatsu ne da rana take ɓallarwa, kowane ɗaya, don kullun ranar wannan da kake kallo tiriri take yi, akwai abubuwa take ballinsu manya-manya masu haɗari da za a bari su zuro su fa ɗaya daga cikinsu inda zai faɗo wannan duniyar, Ta tashi aiki gaba ɗaya ta tas tas. To duk waɗannan seven layers of atmosphere ɗin, daga ayyukan da suke yi, suna kare duk abin da ya burgino daga rana ko daga wani tauraro ko daga wani ɓallin wani ɓurɓushin wasu abubuwa na sama. Idan suka ratso da sun zo a akwai layer na huɗu, shine almutakawwirul wasati. To duk a nan Allah yake ruguza su, ba za su sharrin su, wato nauyin su da hadarin su ba zai iso ga ɗan adam ba. So irin waɗannan dai Allah ya tanade su dan su yi hidima ga ɗan adam. Kaɗan daga cikin hidimomin da suke yi waɗannan samawat ɗin guda bakwai, wanda su ne seven layers of atmosphere ɗin da muke magana, kaɗan daga hidimominsu, dalilinsu ɗan adam yake iya samun tataccen iskan da zai numfashi. Da babu su, dan su suke tace duk abin da ake buƙata na oxygen, su ba wa duniya daidai da abin da ɗan adam yake buƙata, da carbon da oxygen da sauransu. Sannan ta dalilinsu ake samun a domin zafin rana a cikin waɗannan atmospheres ɗin, akwai wanda idan da za ka je shi, minimum na darajatul harara a wurin shine digirin Celsius 700. 700. Ban san ya za ka iya kwatanta digirin Celsius 700 ba, amma dai ka sani duk tsananin zafin da za ka ji an ce ana yi lokacin bazara mu a yankinmu, to bai wuce digirin Celsius 40 da wani abu ba, kusan 50. To an ƙura zafin bazara kenan. To a waccan duniyar akwai inda za ka tafi ƙasa, lowest shine zai baka wajen digirin Celsius har 700 har 2000, saboda ya yi sama, ya kusaci rana. To da Allah ya sanya wannan, da ya amshi wannan zafin ƙasa da shi, sai kuma aka yi wani, kai Allah bi iko, sai aka yi wata sama, ita kuma sama sanyi ce. Sai zamana wannan sanyin ya hana wancan zafin, ya yi wa wancan zafin shamaki. To ita kuma in ka shigo ta ƙasar waccan atmosphere ɗin ne, in ka shigo ta za ka iya samun darajatul harara minus 200. Wato shi kuma sanyi ne. Idan aka ce ƙasa da minus 1, minus 2, minus 3 na digirin Celsius, shine inda zaka ji snow yana sauka. To can minus 200, ka ƙaddara girman wannan sanyin. To ya yi sha makance wancan zafin da ke saman waccan. To ba dan da shi ba, da duniyar ba za ta zaunu ba sam. Dan ba dan da waɗannan atmospheres ɗin da Allah ya sa ba, aƙalla hasken rana idan ya kwararo mana zafi, kafin ya zo wannan duniyar zai zo mana da 200 degrees Celsius. 200 degrees Celsius ba da adam da zai iya rayuwa. Amma me ya kare wannan zafin, ya iya ba mu daidai yadda muke buƙata mu rayu? Waɗannan samawat ɗin guda bakwai da Allah ya sa. To daga cikin amfanoninsu kenan. Haka daga cikin amfanoninsu, kare waɗancan na ɗin da na faɗa. Daga cikin amfanoninsu, saita, ka san ruwan sama tiriri ne na kogi, ruwan kogi. To idan wannan tiririn na ruwan teku ya tashi ya je sama, akwai inda za a sarrafa shi sai ya koma, inda za a sarrafa shi sai ya koma gajimare, sai ya koma kuma hadarin da zai dawo da ruwa. To dalilan waɗannan layers ɗin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa daga aikin da suke yi mana, sai ya zamana suna ɗaukar wannan gajimaren suna kaɗa shi daidai buƙata. Wuri kaza ne ya kamata a zubar da wannan ruwan, sai a zubar. Da a ce ƙwaƙwalwanka za ka auna, tiriri ne ya tashi daga teku ya yi sama, to da ya kamata da ya jammade ya zama ƙanƙara, zai dawo ƙasa, sai dawo sai cin teku. To amma sai Allah ya sanya kuma cikin hikiman shi, sai ya kaɗa wannan hadarin, sai ya kaɗa shi inda buƙatar ruwan take, sai a je a yi. Kuma in aka je za a zuba shi daidai buƙata. Don yau duk yadda muke buƙatar ruwan sama, misali lokacin damana, da Allah zai ce to shikenan, idan damana ta zo, wannan watannin 4, daga ran da aka yi ruwan farko har wata 4 ya ƙare, kullum ruwa za a yi ce ba ƙaƙƙauta. Mai amfani ruwan? Bai da amfani, har sai an ce ma ƙara babu. To amma ya za a yi, yaya yake zama daidai buƙata ya zo, da an wadatu ya tafi, sai ya jira kuma sai ranar wata bukatan ya zo? Dan Allah wake wannan? Allah. To.
To duk Allah yana yi ne a bayan ƙudurar shi ta waɗannan atmospheres ɗin da ya sanya mana. Shine Allah ya ce thumma stawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawatin. Na sanya waɗannan layers ɗin su zama hidima ga ɗan adam kamar yadda na sa ƙasa ta zama hidima ga ɗan adam. Yanzu ɗan adam ba zai gode wa Allah akan irin wannan nau'o'in kyauta da baiwa da ni'ima da rahama da yake masa ba? To in kuwa an gode wa Allah, ina kafirci zai shigo? Ai ba kafirci ba, wallahi saban Allah ma da ba za mu iya ba. Da muna kallon girman ni'imomin Allah da yi mana, da saban Allah ba za mu iya ba, maganar kafirci ba. So da duka Allah yana tuna mana dai cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in alim. Hakika shine ya halitta muku duk abin da ke cikin ƙasa dan ta zama hidima a gare ku, sannan ya je sama ya yanki sammai guda bakwai su zama su ma sun hidimta ma rayuwanku ne. Allah tabaraka wa ta'ala alimu, masani ne bi kulli shay'in, da kowane abu.
وإذ قال ربك للملائكة إني جائل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك، ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Wannan aya za ta yi mana magana akan halittar kakanmu Annabi Adam, wanda Annabi Adam ɗin nan shine abin halittar da Allah ya kawo don ya raya wannan duniyar da Allah yake cewa wallazi ja'ala lakum ma fil ardi jami'an. Shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana da mala'ika Jibril, sai mala'ika Jibril yake ba Annabi Muhammad labarin wasu awalim daban, har ma ya kai shi ya gani. To da yana ba da wasu labarin wasu awalim, sai yake ba shi labarin wata kalar halitta. Jibril yana ba manzo Allah labarin kalar halitta, ya kai shi ya gani, suka yi magana da wannan halittar. Annabi sai yake tambayar Jibril, ya ce to su ma yanzu wannan duka banu Adam ne? Sai Jibril ya ce musu ai wannan halittar su ba ma su san Allah ya halicci Adam ba har yanzu. Har yanzu da muke da magana da kai ba su san Allah ya halicci Adam ba, ba su san shi ba san. Wato dan ka san duk wani binciken kimiyya da za a yi a ce maka wasu duniyoyi ne da ɗan adam ba zai iya rayuwa ba, to ai daman Allah ba ɗan adam kawai ya halitta ba. Yadda ya halicci wannan duniyar wannan da muke ciki, sai ya sanya Annabi Adamu ya zama shine magajin wannan duniyar. To haka kuma kowace duniya, kowace alam da Allah ya halitta akwai abin da ya aje a wurin. Kuma dukkaninsu in kullu ma fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kullu atihi yawm al-qiyamati farda. Dukkan su bayin Allah ne. To amma Annabi Adam alaihi salam da yake shine kakan Annabi Muhammad, Allah zai halicci Annabi Muhammad a surar Annabi Adam, sai ya sanya wannan duniyar da muke ciki ita ce duniyar da yanzu da inda za ka gane, yanzu ba muna wannan duniyar ba, muna ta bincike, masananmu suna ta bincike, suna gane duniyoyi daban-daban, suna ɗan fusgar abin da za su ɗan tsakura na ilimi a wurin. A zatanka a waɗancan duniyoyin ma akwai irin wannan gatancin da Allah ya sanya yake ba su ilimin cewa an yi mu? Ba lallai ba ne. Ashe wannan duniyar ita ce take shugabanta dukkan duniyoyi saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa rayuwar shi a cikin wannan duniyar. To sai Allah ke ba mu labarin Annabi Adamu, wanda shi aka halitta don wannan ƙasar da wannan sammai guda bakwai ɗin. Bayan nan akwai wasu awalim da halittun da Allah ya a cikin waɗancan awalim ɗin su raya waɗancan awalim ɗin da su da abin da ke cikin su duk bayan Allah ne. Don sai aka yadda aka yanko iya labarin ƙasar mu da iya labarin yadda aka kwashi sammai bakwai daga cikin space ɗin da Allah ya halitta na kauni aka ba da labari, to sai ake so a faɗa maka to kuma wane ne magajin wannan duniyar? Shine Annabi Adam. To sai Allah ya ɗauko mu zai ba mu labarin asalin halittar Annabi Adam. Ko inda zai baka mamaki, Da ya tashi maganar halittar Annabi Adam, babban darasin da rayuwa da wannan kissar za ta ba wani halittar Annabi Adam, girman ilimi. Shi ya sanya ma akwai wani abu da malaman balaga suke faɗa, suna ce masa bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal ga malaman balaga shine lokacin da mai magana zai fara magana, kalmar shi ta ɗaya, ta biyu, ta uku a cikin muqaddima, a gabatarwa, za ka gane me yake son yin magana kai. To daga maganan kissar Annabi Adamu, mafi girman abin da ta kunsa shine falalar ilimi. Shi yasa tun farko ayar sai ta yi ishara zuwa ga wannan, shine bara'atul istihlal. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Sai ce me? Ala inni a'lamu ma la ta'lamun. To tun daga nan bara'atul istihlal zaka yi ta ganin darajoji na ilimi a cikin kisar halittar Annabi Adamu. Allah ya ce wa iz qala rabbuka, ka tuna ya Rasulullah. Anan kullum in Allah zai ba manzan Allah labarin wani abu da aka yi a baya can, duk a Qur'ani zaka ji sai yana cewa Annabi ka tuna, ko ya ce wa zakur, ko ya ce iz, ka tuna. Me muka fahimta a wannan? Duk mutumin da zai baka labari sai ce ka tuna lokacin da aka yi abu kaza, shi da ban ka sani ba, yanzu ba ne fresh, ba yanzu ne za a zuba maka ilimi. An gane? Duk abin da Allah ya halitta, manzo Allah ya san shi, Allah ya sanar da shi tuni. Shi yasa in yazo ba shi labari alqur'ani, a lokacin da mu yanzu za mu fara jin labarin, shi kuma Annabi ce masa ake katina lokacin da aka yi kaza, wato shi already ya sani. Wa iz qala rabbuka lil malaikati, ya Rasulullahi, katina lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni nayi nufin zan sanya wani halifa na a bayan ƙasa. Qalu, sai suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Ubangiji, shin yanzu zaka sanya a cikin wannan ƙasar wani abun halittar da zai zama aikin shi shine banna a cikin ta, wa yasfiku dima'a, da zubar da jini a cikin ta, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, alhali mu kuma gashi mu ma bayinka ne, aikin mu kawai tsarkake ka tare da gode maka, muna tasbihi tare da gode maka, muna tsarkake ka duk abin da bai cancanta a liƙa wa janabinka ba. Ƙala, sai Allah ce, inni a'lamu ma la ta'lamun, haƙiƙa ni na san abin da ku ba ku sani ba. Ba saboda lokaci za mu tsaya akan wannan ayar. In Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da sharhi akan ta, da abubuwan da mala'iku suka faɗa, da yadda Allah tabaraka ta'ala ya ta Annabi Adam, da kuma falala da girma na ilimi, wanda kusan madmunin wannan kissar, ko da yake gaskiya bayan maganar ilimi shine dai abin da yafi kaiwa matuƙa a cikin abin da ake ganewa da wuri, amma akwai khilafatullahi fil ard. Allah ya halicci ɗan adam a bayan ƙasa don ya zama halifan Allah a bayan ƙasa. Wannan halifancin na Allah yana nufin through ɗan adam Allah zai zartar da ahkam nashi, Allah zai zartar da hukunce-hukuncen shi. So shi ma wannan khilafatullahi fil ard, abinda shi ma zamu dan kalle shi ne, mu dan haska wani abu akai cikin abinda wannan aya din ta kunsa, da kuma menene ma'anar khilafatullahi fil ard da Allah ya kawo mu mu zama halifofin shi a bayan ƙasa. Menene ma'anar wannan halifancin? Ya ake so mu kasance dan mu haƙƙaƙa wannan ma'anar halifancin? Ko da yake daman tun kafin mu zo mala'iku sun mana baki, sun ce wai in mun zo kawai banda ɓanna da zub da jini ba abin da zamu yi. To amma hakan yana nuna a cikin waɗannan ɗiyan na Adamu da za a halitta akwai waɗanda maganan mala'iku za ta tabbata akan su. To waɗannan ba su haƙƙaƙa ma'anan khalifancin Allah ba. Khalifancin Allah hakikatan ya dawo da inna ja'alna khalifatan fil ardi, gashi nan dai duk zamu duba waɗannan maganganu insha Allah tabaaraka ta'ala. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu san cewa ko kila da tambaya ko ɗaya ko biyu ba, in akwai tambaya sai a yi, in babu kuma sai mu addu'a. To ga alama ba tambaya. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.